Ma'ana sai wannan hadisin ya nuna cewa idan muka yi wa mamatanmu kuka, to za a kama su da laifi a cikin kabari, a yi musu azaba saboda kukan da muke musu. Gwargwadon yawan azabar, gwargwadon yawan kukan da muka yi. Sawa'un mahaifi ne, miji ne, wa ne, ɗa ne, ƙani ne, ƙawa ce, aboki ne, duk wani naka da ya mutu sai ka tsaya kake ta rusa kuka, to gwargwadon yawan kukanka, gwargwadon yawan azabar da za a yi masa a cikin kabari. Kila wani ya ce wannan bai hudiya ce. A wata riwayar ta hadisin da ke cikin Bukhari, manzo Allah ce innal mayyita la yu'azzabu fi qabrihi bima niha alai. Mamaci ana masa azaba cikin kabarinsa saboda kuka da mutanensa suke masa. To idan muka lura da wannan hadisi na manzon Allah, muka kalli wannan gaba da ke cikin aya wala taziru wazratun wazra ukhra, sai muga kamar akwai cin karo da juna. Ayar ta ce wata rai ba ta ɗaukar laifin wata rai, in kukan nan laifi ne, to ai waɗanda suka yi kukan ya kamata a ce an kama da azaba, ba wanda yake cikin kabarin mutum da ba shi yayi kukan ba. Amma gashi hadisi ya nuna waɗansu suna kuka, a sanadiyar kukansu ana yin azaba ga wani wanda yake kwance cikin kabari. To yadda malamai suke yin bayani tsakanin ayar da hadisin shine, wato hadisin ya zo ne a bisa ga al'adar da Larabawa suke kai. Su yin kuka a wurinsu abu ne mai mahimmanci, idan ɗan uwanka ya mutu kai masa kuka. Shi yasa ma idan mutum zai mutu, kafin ya mutu sai ya yi wasiya, ya tara dangin gidansa, ya ce da Allah ina so idan na yi mutu a yi mun kuka da yawa wanda ya ɗara duk wanda aka taɓa yawa a garin nan, dan a san cewa ni ma ɗan dangi ne, ba bare ba ne ba, kuma a san cewa lalle a gidanmu ana ƙaunata, ana ji da ni, mata na suna bala'in sona, sannan ƴaƴana suna ji da ni, yayyena da dangina duk suna kula da ni, da haka ai mun kuka da yawa wanda ya ɗaran sauran. To kun ga a nan gurin in kukan mutuwa laifi ne, kuma ya zanto mutum ya zo ya tara mutanensa ya umarce su da su yi kuka ko da bayan mutuwarsa, lokacin da ya mutu din suka yi, idan aka kama shi da azaba, an kama shi da abin da yake laifinsa ne ko ba laifinsa ba ne? Laifinsa, saboda me? Yayi wasiki da shi, yayi umarni da shi. To shine abin da hadisin ke nunawa. Dukkan mutumin da yayi umarni cewa bayan ya mutu a yi masa kuka da yawa, kuma aka yi masa, to yana ciki. Ko mutumin da bai yi umarni ba, amma ya san a al'adar garin su in an mutu din ana kuka din, ko bai taba hana iyalinsa ba, ya bari ya mutu kuma suka yi, to nan ma yana da laifi. Wancan na farko ya yi wasiya ya ce a yi masa kuka, don haka aka kama shi da laifi lokacin da aka yi masa kuka din, aka yi masa azaba cikin kabari. Wannan na biyu ya sani a al'adan garin su yi ake yi, a family din su ma in an mutu yi ake yi, amma bai taba cewa matansa ba in na mutu kar ku yi mun kuka, bai taɓa faɗawa ‘ya'yansa da ƙannansa cewa ko na mutu kar ku yi mun kuka ba. To sai ya ƙyale suka yi, to za a yi masa da azaba ne saboda sakacin dan bai musu wa'azi ba. Amma idan mutum ya yi musu wa'azi ya ce in na mutu kar ku yi mun kuka, kun ji, ya faɗa matansa, ya faɗa ‘ya'yansa, ya faɗa wa ƙannansa, shi ya riga ya fita, da ya mutu suka yi wannan, ba za a kama shi da azaba cikin kabarinsa ba, ya da laifi. Lalle ne mutum ya kasance ya faɗakar. Don haka dai a taƙaice wannan ayar ba ta cin karo da hadisi. Kuma a taƙaice yin kuka ɗin nan, ko mutum ya yi wasiya a yi, ko bai yi wasiya a yi ba, amma ya san ana yi, bai taɓa hanawa ba, bai taɓa yin wasici cewa in yi mutu kar a yi masa ba, duk wannan idan suka mutu za a yi musu azaba a cikin kabarinsu gwargwadon kukan da danginsu suka yi musu. A nan kuma ina so in ƙara muku bayani da cewa kuka ɗin iri biyu ne. Akwai kuka wanda ya shafi wato ainihin mutum ya fitar da hawaye a cikin zuciyarsa, amma bai ta ƙugi da ruri kamar jiniya ana jinsa a makwabta ba. Ya damu saboda mutuwar uba ko uwa ko wa ko kane ko mata ko kanwa ko maduwaye, idanunsa ya fitar da hawaye, ya samu kansa cikin damuwa. Wanda yake wajen masallacin nan bai san me ake ba, sai in ya zo zai ga yana hawaye yana gogogewa. Irin wannan kukan babu laifi idan mutum ya yi. Manzon Allah ya yi irin wannan kukan lokacin da ɗansa Ibrahim ya rasu, yake cewa lalle zuciya tana cikin damuwa, lalle idanu suna fitar da hawaye, amma babu abin da za mu faɗa sai abin da Allah ya yi izini.
Shine inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Amma game da rabuwa da kai Ibrahim, lalle muna cikin damuwa da bakin ciki. Haka manzo Allah ya faɗa lokacin da ɗansa Ibrahim ya rasu. An ga idanunsa ya zubar da hawaye, zuciyarsa ta damu, gwargwadon lokacin da mutum zai iya yi a al'adance yana cikin damuwa. Wannan kukan babu laifi a kai idan mutum ya yi shi sakamakon mutuwar wani nashi makusancinsa. Kuka na biyu wanda ake yi da raki da ɗaga murya da yayyaga riga da faɗuwa da birgima da marin kai wani lokacin da kwaye gashin kai a barbaza shi. Mutanen jahiliya duk su suka riƙa yin wannan, maguzanci ne. Mace da aka yi mata mutuwa daga nesa in an faɗa mata dama farkon abin da za ta fara yi ta kama wuyan rigarta ta keta da sauransu, ta cire ɗan kwalin ta jefar, ta girgiza gashin kanta, ta burkita shi, tana ihu tana birgima, ana kama ta ana daddanne ta, wata sai an rufe ɗaki. To irin wannan kukan wadda take yi ta yi aiki na jahiliya, kuma za a yi mata azaba akan wannan. Kuma idan wanda take yin kukan shi ya yi mata umarni ta yi haka bayan ya yi, shi ma a yi masa azaba cikin kabari. Idan ya san za a yi kuma bai hana ba kafin mutuwarsa, kuma a yi masa azaba cikin kabari. Amma in ya hana, su ne ba su daina ba, to su kaɗai za a yi wa azabar, su abin ba zai shafe su ba. Manzo Allah ce laysa minna man latama al-hudud wa shaqqa al-juyub wa da'a bi da'awal jahiliya. Baya cikin mu mutumin da yake marin kansa saboda wani abu na bakin ciki ya samu, ko wanda zai keta tufafinsa saboda wani abu na bakin ciki ya samu, ko mutumin da zai rinka yin da'awa irin ta jahiliya. Da'awa irin ta jahiliya ita ce ta'adadu mahasinil mayyit, ididdiga ayyukan kirki da mamacin ke yi. Wane mai yi mai na kaza da kaza kuma ya rasu, wane mai kaza mai kaza, wane mai kaza, mutum yayi ta lissafin waɗansu ayyukan sa na alkhairi. In aka lissafo aka lissafo sai a rushe da kuka, in aka lissafo aka sake tuno wani abu kuma sai a sake wani sabon kukan. To wannan jahiliya ne ko maguzanci ne, bai halatta musulmi yayi wannan ba. Amma damuwa ta zuci, hawaye ya fito ba tare da kogi ba, wannan babu laifi dan mutum yayi, ɓangare ne na rahama. Wannan ko rashin lafiya wani ya samu kansa a ciki, in ka gan shi zaka iya irin wannan. An kawo yaro a hannun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yana dab da mutuwa, yana shaƙewa, numfashinsa na ɗaukewa ɗai ɗai, sai manzon Allah ke zubar da hawaye. Sai wani sahabi ya ce har kai ma manzon Allah? Sai ce to ai wannan ɓangare ne na rahama da Allah ke sawa a cikin zukatan bayi. Ma'ana ya tausaya wa wannan yaron halin da yake ciki tun kafin ya kai ga mutuwa. To irin wannan babu laifi. Sannan su mutanen jahiliya har ma biya ake kukan. Akwai waɗanda suka kware da irin wannan kukan cikin mata. Idan an yi mutuwa su ake zuwa a fara faɗawa cewa wane ya mutu. Ta ce to wannan nan meye matsayinsa kafin ya mutu? A ce yana ciyar da miskinai, yana taimakawa gajiyayyu, jarumi ne a wajen yaƙi, ko gawurtaccen ɗan farauta ne, ko cikakken mashayi ne. Saboda su 'yan jahiliya ba ruwansu don mutum mashayi ne, duk wannan abin alfahari ne, saboda maguzanci ɗin da jahiliya. Sai a ba ta lissafi cikakken rajista na abubuwan da ake son ta rinka faɗa. To daga can idan ta taho daga gidanta dama za ta sa kuka kaya, suna da uniform ɗinsu na kukan, baƙaƙe kuma da datti haka a jikinsu, alamar baƙin ciki da damuwa kenan. To sai ta taɗa muryarta irin yadda ake guda, ta fi ta guda ƙara, sai ta rinka lissafin ayyukan, sai ta taho gidan mamacin. To gwargwadon daɗewar a wurinsu, su gwargwadon burgewa kenan. Irin wato biki ya kai biki, ma'ana kuka ya kai kuka, daga nan sai dai a dawo baya. Idan ta kai ai ba wanda ya more da waɗanda suka yi masa kuka irin wane, ai wance aka ɗauko ta yi masa kuka. To idan amfanin gane wannan, wato don mu gane rahamar da Allah ya mana saboda musulunci. Amma amfani na biyu, don mu gane har yanzu kuma a cikin garurukan mako inda ake irin wannan, duk da ba biya ake ba, amma akwai ƙwararrun kuka wanda za su zo su yi fi sabilillahi. Su ba biyan su za a yi ba, ko mu ce fi sabilin shaitan, ba za a ce fi sabilillahi ba, su ba biyan su za a yi ba, amma dai za su zo sun iya wannan tarar dan a ji a gane lalle fa wato an yi mutuwa a dangi. To kun ga wannan shine hakikanin jahiliyanci kenan, har a biya wata dan ta zo ta yi irin wannan kukan a ɗauka haya. Sannan kuma har bikinsa ake yi. Yaya ake bikinsa? Idan aka yi miki mutuwa, mijinki ya mutu ko mahaifiyarki ko mahaifinki, ƙawayenki sai su zo da irin wannan kukan.